Isra'ila akwai lalaci a cikinsu, sai suka ce: "A tattakhizuna huzwa? Musa, kuma abin shegantaka ne, muna neman fatawa, tsoho ya mutu, wa ya kashe shi, kuma ana rikici, ka ce wai a yanka saniya?" Sai ce: "Ku yanka dai, Allah ya ce ku ya." Duk suka gama kwalokwalonsu, sai suka zo suka yanka. Faƙul nadribuhu bi ba'dha. Sai aka ce ku ɗauki naman saniyar ku buge shi. Suna bugun shi, sai kawai dattijo sai ya tashi, sai nuna wannan yaro ya ce: "Katala ne fulan, wane ne ya kashe ni." Sai kuma ya koma lau, sai kwanta, sai mutu. Sai Allah ya ce: "Kazalika yuhyillahu al-mauta." Kun ga haka? To haka Allah zai raya matattu. Saboda haka raya matattu gaskiya ne, mu musulmi mun yi imani. Ko kun fahimta, jama'a? Wal jannati wan nari. Haka nan kuma imani shine ka yadda akwai aljanna, ka yadda akwai wuta. A yanzu da muke magana akwai aljanna, yanzu da muke magana akwai wuta. Ba wai za a samar da su a kiyama ba, a'a, a yanzu akwai su, suna nan, ka yadda da haka. Wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Sannan ka yadda da kaddara ta alheri da ta sharri. Kun ji jawabin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi wannan bako kenan. Faqala, sai wannan bako ya ce: "Sadaqta, gaskiya ka faɗi." Thumma qala, sa'annan sai kuma wannan bako ya ce: "Famal ihsan? To menene kyautatawa? Menene?"